Malaman tarihi suka ce a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam an wajabta yin azumi ne a shekara ta 2 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ne a ƙarshen shekara ta 10. Kenan a taƙaice malamai suna magana cewa kwata-kwata azumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a rayuwar shi ga shekara ta 2, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumi ne guda 9 a rayuwa. Dukkanin su guda 7 labari aka bashi, guda 2 ne kawai ne gani idan shi. In cewa ni tsantseni ne ko imani, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kamata ya ce sai na gani zan yi. Sannan idan ka ce kai sai ka gani za ka yi, ni ma na ce sai na gani zan yi, saboda mi ban yarda da kai ba, saboda mi saboda kai ba baka yarda da ni ba. Makaho shi kuma da wa zai yarda? Kaga wannan yana nuna cewa makaho bai kamata ya azumi ba, domin idan har kowa bai yarda da kowa ba, idan har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za a gani yayi kuma ya ce ayi, kaga ai da shi kake koyi, kuma shine jagora. Allah ya in kun mushi biyayya kun zaman to shiriyu. Dan haka idan aka ga wata shikenan. Sannan yana daga cikin abu mai muhimmanci.